علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 11 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 29 ga watan 5 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na nawa? Shine majalisinmu na 49, 50 ba ɗaya. Kuma muna cikin tafsirin ayoyin da suka shafi ita kanta Albaqara ɗin, wanda a nan ne ita wannan sura ta samo sunanta, qissatul Baqara, qissatu Bani Isra'ila ma'al Baqara, kissar Banu Isra'ila tare da saniyar da Annabi Musa alaihi salam ya umarce su da su yanka. Don haka za mu ji karatun ayoyin da suka gabata kafin mu je ga ayar da za mu shiga a wannan zama insha Allah. Mala Abdurrahman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Allah ta'ala ya ce wa iz qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Ka tuna lokacin da Annabi Musa Ya ce wa mutanensa, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, lalle Allah yana umartar ku da ku yanka saniya. Qalu atattakhiduna huzwa, suka ce yanzu zaka riƙe mu abin izgili? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Annabi Musa ya ce ina neman Allah ya tsare ni da in kasance daga cikin jahilai wawaye. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Suka sake cewa ka roƙa mana Ubangijinka ya yi mana bayanin mecece ita, wace irin saniya ce. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalik. Yace lalle shi Allah yana cewa lalle ita wata saniya ce, la faridun wala bikrun awanun baina zalika, ba tsohuwa bace ba kuma budurwa bace, tsaka tsakiya ce. Faf'alu ma tu'marun, dan haka ku aikata abin da ake umarta ku da shi. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya ma launuha. Suka sake cewa ka roƙa mana ubangijinka ya bayyana mana ma launuha, menene launin nata, wani irin kala gare ta, fara ce ko baka ce ko ja ce. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurru an-nazirin. Yace lalle shi Allah yana cewa ita wata saniya ce fatsi-fatsi, wato yalo mai ruwan rawaya, safra faqi'un launuha, wanda launinta tsantsa ne guda ɗaya, wato ba ta da sufanan wani launi, tasurrun nazirin, tana kuma faranta ran masu kallanta. To wannan ita ce tirkaniyar da Annabi Musa alaihi salam ya sha fama da ita da tsakaninsa da Banu Isra'il, yayin da suka kawo masa buƙatar su ta cewa an yi kisan kai, an kuma kasa gane wanda ya yi kisan kan. Waɗanda ake tuhuma da su suka yi kisan kan sun ce su ba su suka yi ba, su kuma masu tuhumar tasu ba su fasa tuhumar su ba. Don haka suna so ya bayyana musu wane ne hakikanin wanda ya yi wannan kisan kan. Annabi Musa alaihi salam ya jira wahayi daga Allah, Allah ya masa wahayi ya ce to a gaya musu su yanka saniya. Da a ce sun ji wannan umarni sun yanka saniyar, to da magana ta ƙare tun daga nan, abin da zai biyo bayan yanka saniyar sai ya biyo baya. To amma kasancewar Banu Isra'ila wata al'umma ce mai taurin kai, wata al'umma ce hatsabibiya wacce annabawan Allah suka sha fama da ita, don haka taurin kansu da hatsabibancinsu sai ya hana su su ji umarnin Allah su yanka wannan saniyar nan take. Sai suka shiga tambaya, sai suka fara ma tuhumar Annabi Musa da cewa izgili yake musu. A tattakhiduna huzwa, za ka riƙe mu ababen izgili, wato za ka riƙa yi mana izgili, mu da muke so a nuna mana wanda ya yi mana kisan kai sai kuma a ce mu yanka saniya. Menene alaƙar yanka saniya da an yi kisan kai ko da a gano wanda ya yi kisan kai? Don haka suka ce wannan izgili ne Annabi Musa yake musu. Da muka ce wannan rashin sanin darajar annabawan Allah ne da irin jafa'i na Banu Isra'ila, wanda ba annabawan Allah kaɗai ba, hatta shi kansa zatin Allah ɗin sun yi masa irin wannan jafa'i, sai da suka ce ma ba za su yi imani ba sai sun ga Allah ɗin ɓaro-ɓaro, sai sun ga shi ƙarara, wato sai sun ga shi ido da ido, wanda Allah ta'ala ya halakar da su, ya matar da su a dalilin haka, sannan aka tashe su ko sa wa'azantu, amma wannan bata sa sun wa'azantu ba. To wannan cin mutunci da taɓa zatin Allah ya sa har suke ma taɓa zatin shi kansa annabin Allah ɗin, tunda sun taɓa zatin wanda ya aiko shi, to shi ɗan aiken kaga babu abin da zai sa su ga girmansa. Suka ce a tattakhizuna huzuwa, suka jefe shi da wani aiki irin aikin jahilai wawaye marasa sani. Don haka ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi a ce ya kasance daga cikin jahilai waɗanda ba su san mutuncin kansu ba, bare su san mutuncin wasu, waɗanda suke izgili ga mutane. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. To da sun je sun yi abin da ya sa su, da shi kenan magana ta ƙare. Sai suka sake cewa a gaya musu yaya take. Annabi Musa alaihi salam ya gaya musu cewa ba tsohuwa bace, ba yarinya bace, tsaka tsakiya ce. Wasu malamai suka ce ita ce awanun bai da zalika, ita ce wata haihuwa ɗaya ko biyu.
Saboda haka su je su neme ta su yanka ta. Annabi Musa ya ƙara gaya musu faf'alu ma tu'marun, ku aikata abin da aka umarce ku. Amma wannan duk dai bai sa sun saduda sun risina ba, zuciyarsu ta yi laushi. Sai suka sake dawowa suka ce a gaya musu yaya launin ta yake. Nan ma aka ƙara tsananta musu cikin sifofin wannan saniya. Maimakon su yanka saniyar da aka gaya musu a baya, sai sifofin suka ƙara ƙaruwa. Innaha baqaratun safra faqi'un launaha tasurru an-nazirin. To wannan duk bai sa sun ainihin saduda ba, suka sake zuwa suka sake cewa Annabi Musa alaihi salam ya bayyana musu ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Mu a gaya mana wace irin saniya ce, saboda shanu sun yi mana kama da juna, irin kamannin da aka ambata ɗin nan na mu yanka saniyar da take la faridun wala bikirun safra faqi'un launuha tasurrun nazirin, to suna da yawa irinsu. To cikinsu wacce ce ba wacce ce ba? Kaga wannan tambaya ce ta kwakwa, tunda dai aka ce mai wannan sifofi ai shikenan sai ku je, har ma an ƙara gaya muku ta faf'alu ma tu'marun. Amma da yake abin nasu suna neman yadda za su zame jiki ne su fasa bin umarnin da aka sa su. Ba yanzu an yi maganar yanka saniya ba, an yi maganar kashe kuɗi, to ba za su yi ba. Su kawai abin da suke so Annabi Musa ya faɗi sunan wani mutum ya ce shi ne ya yi kisan, to shikenan su magana ta ƙare. To amma tun da an nemi sai sun yi wani, sai sun sadaukar da dukiyarsu ta hanyar sayan wata saniya su yanka, to nan ne kuma aka shiga nuku-nuku, suka shiga kowa yadda za a azame da wasu irin tambayoyi, har da cewa ma wa innal baqara tashabaha alaina, sai suka ce wa inna insha Allahu la muhtadun, kuma mu idan Allah ya so masu shiryuwa ne. Lalle mu idan Allah ya so ya ga dama, lalle mu masu shiryuwa ne. Muka ce wannan jumla ga ta a kamanni, wato za ka ga cewa wata magana ce wacce watakila tana nuna imaninsu da ainihin ibadarsu da addininsu da kyakkyawar aƙidarsu, tunda shi mumini ba a san ya ce zai yi wani abu, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gadan illa an yasha Allah. Allah ta'ala ce kada ka kuskura ka ce zan yi abu gobe sai ka ce in Allah ya ga dama, wato da yarda Allah da amincewarsa. To za ka ga cewa to tunda suka ce insha Allahu ya nuna cewa mutanen nan mutane ne na ƙwarai, kawai dai ba su gane ba ne, suna son su gane. Ta wata fuskar kuma idan ka dubi irin halayensu da irin abubuwan da suka riƙa yi a baya, kamar yadda Allah ya ta gaya mana a baya, laifukan da suka ta yi wa Allah, suka ta yi wa Annabi Musa alaihi salam, da ma abin da ya faru a cikin wannan kissar ita kanta, za ka iya fahimtar cewa insha Allahu ɗin nan ita ma wata hila ce, wata dabara ce na idan sun ƙi aka ce yaya ba ku yi ba, su ce Allah ne bai ga dama ba, inda Allah ya ga dama da mun yi. Shi yasa suka gicciye wannan kalma. Saka za ta iya zama kalma ce sun gicciya ta, sun sako ta cikin maganar ba wai dan su yi tabarruki da ita ba, su nemi agajinsa da taimakonsa, a'a, dan su yi hujja da ita nan gaba ko da kuwa sun ƙi su yi wannan aiki. Wa inna insha Allahu la muhtadun. Sannan sai suka ce qala innahu, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da su innahu yaqulu innaha baqaratun la zalulun tuthiru al-ard. Ce innaha baqaratun, Allah yana cewa lalle ita wata saniya ce, la zalulun, ba wacce take horarriya ba, tuthiru al-arda, wacce ke noma ƙasa, wala tasqil harth, kuma ba ta shayar da wato shuka, musallamatun, kubutacciya ce daga dukkan wani aibi, lashi ya tafiha, ba ta da sofanan wani launi. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun, yana cewa ita wata saniya ce, la zalulun, ba wacce take horarriya bace, wato ba wacce aka yi amfani da ita bace, ba a yi amfani da ita ba a baya, ba tsohuwar saniya bace wacce ta taɓa yin noma ko ta an taɓa sa mata garmar shanu ta ja. Wala tasqil harth, sannan kuma ba a yi amfani da ita ba wajen shayar da shuka. Don haka saniya ce wacce take sabuwa gal, ba a taɓa yin amfani da ita ba, ba wacce take sakan han ba, don haka ba a yi aiki da ita a gona ba. Wannan shine tafsiri wanda ya fi inganci, Cewa la zalulun korewa ce, tusirul arda shi ma korewa ce, ba tabbatarwa ba ce. La zalulun ba horarriya ba ce wacce aka horar da ita ta hanyar aiki. Tusirul arda sifa ce ta zalul ɗin, wato ba horarriya ba ce wacce take noma ƙasa. Wala tasqil harth, sannan ba ta shayar da shuka. Haka wannan tusirul ard ita ma sifa ce ta zalul ɗin da aka kore, ba kamar yadda wasu daga cikin masu tafsiri suka fassara tusirul ard ɗin nan cewa jumla ce mai zaman kanta, wato la zalulun ba horarriya bace, tusirul ard suka ce tana tona ƙasa, tana motsa ƙasa da kofatanta. Wato maimakon su mayar da tusirul ard ita ma korewa, sai suka tabbatar wa ita saniyar, suka ce ita saniya, al'adar saniya idan tana ji da ƙoshi, tana da karsashi, to za ka ga tana tsalle, tana buga kofatanta a ƙasa, tana karta abin nan ƙahonta a cikin ƙasa, wanda yake nuna cewa saniya ce lafiyayya, ba ta fama da wata matsala. Suka ce don haka tusirul arda tabbatarwa ne ba korewa ba, tana karta ƙasa, tana tayar da ƙura ta hanyar buga kofatanta da kuma ainihin karta ƙahonta a ƙasa. To wannan tafsirin yana da rauni, duk da cewa wasu malamai sun faɗe shi. Tusirul arda ɗin nan sifa a matsayin sifa ce ta ainihin ita wannan zalul ɗin, zalul ɗin kuma an kore ta ne, saboda haka ba zalul bace tusirul ard, ba horarriya bace wacce take tana noma ƙasa, wala harsa, sannan kuma ba wacce ake amfani da ita wajen bayan ruwa ba. Musallamatun, ai musallamatun min jami'il uyub, ba ta tattare da kowane irin aibi. Don haka ba gurguwa bace, ba mai ido ɗaya bace, ba mai karyayyen ƙaho bace, ba ta da wani aibi, dukkan wani aibin da za a iya nunawa a jikinta babu. La shiyata fiha, ai la bayada fiha, ba ta da wani fari-fari a jikinta ko wani sofanan launi in ban da launinta na asali, in ban da wancan safra'u ɗin, kamar da aka ce faqi'un launuha, to faqi'un launuha ɗin shine la shiyata fiha, ba ta da wani sofanan launi da ya shiga tattare da launinta na asali. Don haka launinta guda ɗaya ne, abin nan fatsi-fatsi ne zalla. To kaga a nan sifofin sun ƙaru, don haka saniyar da za su yanka ta za ta ƙara kuma wahala, wanda da tun farko an fara da saniya, suka ƙara matsawa aka ƙara musu wasu sifofi, suka ƙara matsawa aka ƙara masu sifofi, suna ta matsawa sifofin na ƙaruwa. To da suka ji haka sai suka ce al'ana ji'ta bil haqq, a yanzu ne ka zo da gaskiya. Yayin da suka ji waɗannan sifofi, sifofi ne da babu kuma wani abu yanzu da ya rage su tambaya. Duk abin da za su tambaya sun tambaya, sun tambayi shekarunta, sun tambayi launinta, sun tambayi ainihin ya take, an yi amfani da ita ko ba an yi amfani da ita ba, to duk an gaya musu wannan, to me ya rage kuma su tambaya? Babu. Don haka yanzu duk abin da za su yi na ta'annuti ya ƙare, ƙofofin sun ƙare, ta'annutinsu kuma ya jawo musu al'amarin ya ƙara tsananta a karensu. Sai suka ce al'ana ji'ta bil haqqi, yanzu ka zo da gaskiya, yanzu ka zo da haƙiƙa, yanzu muka ƙara gane haƙiƙanin abin da kake faɗa. Ka duba tun farko can wai ba su fahimta ba, yanzu ne suka fahimta. Al'ana wato a yanzu, a yanzu, da can duk maganar da yake me yake faɗa musu? Ba alhaƙu yake gaya musu ba. Za ce al'ana a yanzu ne ji'ita bil haqqi, ka zo da gaskiya. To wasu malamai sun ce wannan magana ta su in aka ɗauke ta a zahirinta sun kafirta, ma'ana sun jefa annabinsu da cewa yana ƙarya. In ka ci al'ana ji'ita bil haqqi, saboda haka sai suka ce to abin da ake nufi da ji'ita bil haqqi, mu yi musu tawili don su kuɓuta daga kafirci. Al'ana ji'ita bil haqqi ay al ji'ta bil sifatil matluba, yanzu ne ka zo mana da sifofin da muke buƙata mu sani.
Ba wai da can baka gaya mana, a da can kayi mana maganar amma ba mu gane yadda take ba, yanzu ka yi ta yadda muka fahimce ta. Suka ci to in ba haka aka kaddara abin ba, to za su zamo cikin waɗanda suka karyata annabin Allah, wanda kuma ya karyata annabin Allah babu shakka ya kafirta. Don haka dole ne a yi musu wannan takadiri, ce al'ana ji'ta bil haqq alladhi la yutruku fi hadhihi al-baqarati labsan li'idahiha bi sifatiha al-kashifati tamaman. Ce yanzu ka zo da gaskiyar da ba zai bar wani, wata za ta bar wani abu mai rikitarwa ba dangane da sifar wannan saniya. Don haka ka zo da sifofinta cikakku yadda za mu fahimce ta. Amma Sheikh Al'allama Muhammad Salih Al-Uthaymin yana ganin ba lalle ne a yi musu wannan tawilin ba. Yana ga maganar su ɗin nan abinda suka nufa ƙarya suka nufa daman can. Tun da me ya ce? Saboda ai tun farko zargi suka yi masa da cewa ya musu izgili. Don haka dan menene nan za a musu tawili? Can a yi musu tawilin mana. Ba annabin Allah suka dubi idansa ba? Ya ce musu Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara. Ya faɗi maganar da jumla ta ƙarfafawa, lalle Allah yana umartar ku. Amma duk da haka suka ce izgili ne. Me suke nufi? Suna so su ce Allah yana izgili da su, Annabi Musa yana izgili da sunan Allah. Wannan magana ta dace wani da ya yi imani da wani annabi ya faɗa masa haka? Ba za ta yiwu ba. To in ku har za su iya faɗa masa haka a farko su ce ya musu izgili, yanzu sa iya cewa kuma to yanzu ka zo da gaskiya. Me zai hana? Su ɗin ne dai, ba wasu bane fa daban, su ɗin ne na can na farko fa da suka ce ya musu izgili. Me zai hana yanzu sai a to yanzu ka faɗi gaskiya, yanzu ba wasa kake ba, ba izgili kake ba. Wannan shine almutabadir min al-aya, abinda zaka fahimce shi a karan farko daga aya. Saboda haka wannan kuma ba abin mamaki bane ga wanda ya san ɗabi'ar Banu Isra'ila. To bisa wannan fassara, bisa ga wannan fassara wasu daga cikin malamai da yawa suka tafi. Haka wasu sun yi ƙoƙari sun yi musu tawili domin a kuɓutar da su daga ainihin kafirci. Wasu kuma suna ganin cewa bai kamata a karkata zuwa ga wannan tawili ba, saboda yin wannan tawili fita ne daga zahirin nassin Alƙur'ani da ɗaukan kalmar alhaq a yi mata fassara albayan. Al'ana ji'ta bil haq ba shine al'ana ji'ta bil bayan ba. Su waɗancan sun fassara alhaq da albayan, wato yanzu ka zo da bayani da za mu gane. Shi kuma alhaq ba shine albayan ba. Saboda haka alhaq kishiyar wancan izgili da suka faɗa ne a farko, kishiyar wancan abin da suka yi ta yi ne na tambayar kwakwa ga Annabi Isa, ga Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka wanda ya san ɗabi'ar Banu Isra'ila ba zai yi mamakin wannan hali nasu ba. Mutanen da za su ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, kaga babu mamaki dan sun yi irin wannan magana. Ce fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Fadhabahuha, sai suka yanka wannan saniyar bayan sun same ta da sifofin da aka sifanta ta da su. Fadhabahuha, sai suka yanka. Wa ma kadu yaf'alun, kamar ba za su yi ba, wato kusan su ƙi. Saboda me? Saboda waɗancan tambayoyi da suka riƙa yi na ƙwaƙwa, ai alama ce da nuna cewa suna son su zille, suna so su zare jiki su fasa yin abin da aka sa su. Shi yasa Allah ce wa ma kadu yaf'aluna, kamar ma ba za su yi ba. Sun yi ta kawo tambayoyi na wasu sifofi waɗanda sifofi ne wanda ba su da tasiri a zahirin shari'a. A zahirin shari'a ba su da tasiri, su ne ake kira sifatu tardiyya a gurin malaman usul, sifofin da ba su da tasiri, gairu mu'athira fi ma'anar tashri. Allah ta'ala ya ce su yanka saniya, don haka buƙatar da ake so su yanka saniya ta kasance baka, ta kasance fara, ta kasance ja, ta kasance rawaya, wannan ba shi da tasiri da hukuncin Allah, ga hukuncin Allah ta'ala da yake so ya musu.
Inda yana son ta kala kaza, tun farko zai ce ku yanka saniya kala kaza, to sai ya bar abin a haka. To haka ake so idan aka bar umarni a buɗe, to kada wani ya zo ya sa masa sharuɗa. Duka umarnin shari'a, in shari'a ba ta sa masa wasu sharuɗa ba, to da zarar ka zo ka jingina wasu sharuɗa a jikinsa, to za ka ƙara tsaurara wa kanka ne, ka tsaurara ma waɗanda suka yarda da maganarka. Ya ga za ka ga wani lokaci malamai in suna batu akan wasu masail na fiqhu na ibada wanda shari'a ta zo da su a sake ba tare da ƙaidi ba, amma wasu ko wani daga cikin malamai da ijtihadinsa ya ƙara wasu ƙuyut, ya ƙara wasu sharuɗa, to sai kaga abin yayi tsanani, sai ga abin an shiga wahala, tare da cewa wannan wahala ba dalilin shigarta, mutane su suka jawo kansu ta hanyar yadda da waɗannan sharuɗan. Da zarar aka cire waɗannan sharuɗan aka watsar da su, to shikenan sai kowa ya numfasa, sai ya ji daɗi, zai samu sauƙi. Yanzu misali ka ɗauki misalin shafa akan khuffi ko akan safa, za ka ga cewa shari'a ta zo da magana shafa akan khuffi, shafa akan safa, amma ba a sa masa, ba a sa wa khuffin wasu sifofi ba. Annabi ya yi shafa akan khuffinsa, ya yi umarni ko ya ba da dama ga wanda ya sa khuffi ya shafa a kansa, ya yi shafa akan safarsa. Masa ala na'alaini wa ala aljawrabai, ba a faɗi wasu sifofi aka ce sai safan nan ko kuffin na ya cika waɗannan sifofi ba. To amma daga baya wasu sai suka ta ƙara sifofi, sai ya zama na yumkinu tatabu'ul mashi alaihi, zaka iya tafiya kamar takalmi a cikin kuffin, ya zama na safa ce kakkaura wacce za ta zama kamar takalmi, za ka iya tafiya daga nan ka je ka yi tafiya mai nisa ba tare da ka ji wani abu kamar ka sa takalmi, kuma kar ta zama ta tsage, kar ta zama ta fashe, kar ta zama kaza. In ta huje sai ka cire, in kufin ne ya huje sai ka cire. Kaga a nan da Ibnu Taymiyya ya zo ya dubi mas'alar, ya cewa to waɗannan duk sharuɗa ina aka same su? Ba su da ba wani hadisi da zaka kawo inda annabi ya ma duba ya ga cewa a in ka ma koma baya can tarihi za ka ma fahimci cewa safar ko kuma abin nan kufin sahabbai ma yawancinsa a faffashe ma yake, saboda sahabban nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su galibin su talaka ne, hatta sutura da suke sawa a jikinsu a faffashe take. Ba su ne aka ce in suna sallah ba, in ana sallah da maza a gaba mata a baya, kada mata su dago daga ruku'u sai maza sun dago, saboda abin da zanin da suka daddaura ne ya faffashe ta baya. To wanda yake sanya zani fasashe kuma sai ka ce safarsa ita kar ta fashe, ko in ya to shikenan sai dai a daina yawo da abin nan. Sannan ya ce ɗabi'ar Madina ɗabi'a ce gari mai duwar wasu, suna kuma amfani da kufin nan. Don haka da wahala a ce an yi tafiya a cikin garin Madina da kuffi bai faffashe ba, tunda gari ne ba rere ba ne, ba sahara ba ce, gari ne wanda yake abin nan Madina ce zatul harra, tana da duwar watsu. Don haka abin da za ka ma fahimta cewa yawancin sahabbai kufin su ma a fashe yake, tunda rigar su ma a fashe take. To amma duk da haka annabi bai sharɗanta cewa amma fa banda wanda nashi ya fashe. In ya ce banda wanda nashi ya fashe, kaga wanda za su yi shafa akan kufin sai masu kuɗi, sai masu wadata kenan. Talakawan garin duk ba su a cikin wannan garaɓasa. Saboda haka yana saɓawa hikimar shari'a. Don haka sifofin da suke ta faɗa sifat ne tsardiyya, ba su da wani tasiri. To amma tun da su suka jajjabo wa kansu, sai aka ta sa musu su, aka ce to ku je ku yanka mai iri kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Alƙur'ani bai bayyana mana ta yaya suka samu wannan saniya ba, amma an samu labarai, kissoshi masu yawa da wasu malaman tafsiri suke kawowa wajen bayanin ta yaya aka suka samu wannan. Wasu su ce ai daga sama Allah ya saukar musu da ita, wasu su ce a'a a daji take sai da suka shiga suka wahala wajen farauta suka samo ta, wasu suka ce a'a an saye ta ne gurin wani matashi mai biyayya ga mahaifiyarsa, yana biyayya bai da wata saniya sai guda ɗaya, da suka tashi nema ba a same ta ba sai a gurinsa. Saboda haka shi kuma a lokacin ya sa kuɗi tsababa, kuma dole suka saya a haka, shi kuma ya kuɗance saboda biyayyar da yake wa uwarsa.
To duk wannan kisas ne Isra'iliyat, kamar da Abu Hayyan al-Andalusi yake cewa wa hadha allazi tazafarat alaihi aqawilu akthar al-mufassirin, waɗannan maganganu su ne abin da yawancin malaman tafsiri suke faɗa. Wa zakaru fi dhalika ikhtilafan wa qasasan kathiran muttariban adrabna an naqliha safhan. Yace a nan sun kawo kisoshi masu yawa kuma masu bugun juna, masu sabawa da juna, wanda muka watsar da su muka ki ambatan su, ka adatina fi aktharil qasas allazi qisas allati yanquluna ko allazi yanqulunahu, kamar yadda al'adar mu ta gudana ba ma kawo irin wannan kissoshi da suke kawowa. Idh la yanbaghi an yunqala min zalika illa ma sahha an Allah ta'ala aw an rasulihi fi qur'anin aw sunna. Yace don bai dace a cikin irin wannan a kawo wani abu ba sai wanda ya inganta daga Allah ta'ala a alqur'ani ko ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sunna. To haka nan shi ma Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu yake faɗa, yake cewa babu da buƙatar mu ambato da dama daga cikin abin da malaman tafsiri suke ambatowa na Isra'iliyat, na cewa wannan saniya an same ta ne a gurin wani mutum wanda yake biyayya ga mahaifiyarsa, kuma sun saye ta bi mil'i maskiha zahaban, sai da aka cika fatar ita wannan saniya da zinari, shine kuɗinta. Yace wa hadha min al-isra'iliyat allati la tusaddaq wa la tukazzab. Ce wannan yana cikin isra'iliyat wanda ba za ka ji ka karyata su ko ka gaskata su ba. Walakin zahirul qur'ani yadullu huna ala kadhibiha. Ce amma zahirin alqur'ani a nan yana nuna cewa wannan kissar ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Tunda da a ce gaskiya ne, in ji malam, ya ce da a ce wannan kissar da suke kawowa, da a ce wannan kissar da suke kawowa ta cewa wani yaro ne mai biyayya ga mahaifiyarsa, saboda sakamakon biyayyar da yake wa mahaifiyarsa suka samu saniyar a gurinsa, kuma sai da suka cika masa fatar saniyar da zinari sannan ya sayar musu. To da a ce wannan gaskiya ne, to da babu shakka alkur'ani zai ishara zuwa ga wannan, saboda muhimmancin wannan, muhimmancin ta wajen me, wajen nuna amfanin biyayya ga iyaye. Da sai a yi ishara zuwa gare ta don a fito da kwaɗaitarwa da zaburarwa akan yi wa iyaye biyayya, a fito da ita don da baya su samu abin da za su wa'azantu. Saboda haka a alƙur'ani bai ambaci komai dangane da yadda suka samu wannan saniya ba. Allah dai ya ce mana fazabahuha wa ma kadu yaf'aluna, sun dai yanka ta iris kamar ba za su yi ba, iris kamar ba za su yi ba saboda abubuwan da suka yi ta yi a baya. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ambato wasu abubuwa na fa'idojin da suke ƙarƙashin wannan kissa. Ya ce fa'ida ta farko, annahu la yanbaghi muqabalatu amri Allah ta'ala bit ta'annuti wa kasrati al-as'ila. Baya dacewa Allah ta'ala in yayi umarni wani ya fuskanci umarnin nan nashi da yawan tambayoyi, tambayoyi na ƙuri, tambayoyi na ta'annuti, ba wai tambaya ta fahimta ba. Bal yubadiru ila al-imtithali, abin da ya dace shine yayi gaggawar aikata abin da ya ce, domin su waɗannan banu Isra'ila lamma umiru an yazbahu baqara, yayin da aka umarce su su yanka saniya, abin da yake kansu na wajibi a lokacin shine su yi gaggawa su yanka kowace irin saniya suka samu, domin umarnin da aka ba su, ya ce umarni ne ba a dunkule yake ba, ba da kuma wani ishkali, ba da wani rikitarwa, ku yanka saniya. Kamar a ce da kai ka yanta baiwa, ko ka ciyar da miskini, ko ka yi azumi kwana ɗaya da sauran ire-iren wannan. Sau aka kaga a ce iya azumin kwana ɗaya, kaga ba buƙatar kuma ka shiga wasu tambayoyi. Haka za ka samu wasu tambayoyi wasu suke sai ka sai tambaya, ka fahimci tambayar su, ka ba su ansa, amma sai sake shigowa da tambayar kamar ma bai ji abin da ka ce ba. Sai ka ce ya sake fito da tambayar ta wata siga, ko ya sake maimaita ta, to yanzu na yi, to yanzu ba zan yi ba, ka fa faɗa masa ya kuma ji. To ba a buƙatar haka, in dai har ka fahimta shikenan abin da aka gaya maka ɗin nan, in baka yadda ba ne shikenan sai ka fasa aikata abin da aka saka. Sannan ya ce yana daga cikin abin da yake na fa'ida na wannan kissa, Annahu la yajuzu muqabalata amri Allah alladhi la ya'lamu al-ma'mur bihi wajha al-hikmati fihi bil inkar. Idan Allah ta'ala ya umarce ka ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ka da wani abu, dan baka gane hikimar da take cikin abin ba, ba daidai ba ne ka yi musun abin. Rashin gane hikimar ba shi yake nuna babu ita ba, kuma shi gane hikimar ba shi zai sa ka yi ba. Abinda zai sa ka yi shi ne Allah ne ya ce ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ce ka yi. Wannan shi ita ce babbar hikimar, ita shi ne babban abin da zai sa ka yi. Ka yi kai dai abin da aka sa ka a hankali a hankali, in Allah ya maka fatahi wata rana sai ka gane hikimar, kai da kanka sai ka ce abin nan da aka ce ai akwai hikima a ciki, wanda da can baka fahimci akwai hikimar ba, amma kuma kana yi. Saboda haka ba daidai ba ne ka fuskanci maganar Allah ta'ala ko umarninsa da zimmar kai baka gane hikimar da ta sa aka ce ai ba, ka yi inkarin abin. Wannan nau'i ne na kafirci. Da haka da Allah ta'ala ce inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, sai suka fuskanci wannan umarni da cewa a tattakhizuna huzwa, kaga kamar suna inkari. Da haka sai suka hada rashin fahimtar hikimar da ba su yi ba, suka hada wannan da izgili, cewa izgili ne. Wannan kuma ya kai gaya wajen jahiltar su da Allah, ba su san waye Allah ba, waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda ya ba su umarni cewa umarnin Allah ne, ya kamata su karɓa su gamsu, ba wai shine ya umarce su ba. Kuma ko da shine ya umarce su, ai wajibi ne su karɓa su yi, saboda shi manzo ne daga Allah, wanda yake manzo daga Allah kuma wajibi ne a bi umarninsa. To ballantana ma ya ce Allah ya ce ku yi, shi yasa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahili. To yadda suka tabbatar da cewa to Allah shi din ne ya ce su yi, sun yarda yanzu Allah din ne ya ce su yi, to kuma sai suka shiga tambayoyi na ta'annuti, tambayoyi na ƙure, mecece saniyar, menene launinta. Yayin da aka gaya musu komai suka dawo kuma dai su a gaya musu dai ainihin saniyar. Qalu abin nan, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Suka sake dawowa ne tambayar su ta ƙarshe, wai dai wace saniya ce wannan? Sannan ya ce mafi munin maganar su a ciki, maganar da suke cewa annabin su al'ana ji'ita bil haqqi, yanzu ne ka zo da gaskiya. Ya ce fa in aradu, in har suna nufin cewa gabanin haka bai zo da gaskiya ba, fatilka riddatun wa kufrun zahir, wannan ridda ce, kafirci ne a bayyane. Wa in aradu, in kuma suna nufin annaka al'ana bayyanta lanal bayanan tam, suna nufin yanzu kai mana cikakken bayani wajen bayyana mana wacce saniya ce ake so mu yanka, wannan ya ce fa hadha ko fa zalika jahlun zahir, wannan kuma jahilci ne karara, domin bayanin ya tabbata tun lokacin da ya ce da su inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, babu wani rikici, babu wani rikitarwa a cikin wannan umarni. Abu ɗaya ne aka ce su yi, shine su yanka saniya. Nasu suka da dama sun zo na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke hani ga wannan al'umma ga barin tambaya ta kwakwa, tambaya marar ma'ana, marar amfani, wacce ba za ta amfanar da mai tambayar ba, illa iyaka ta wahalar da kwakwalwarsa, ta wahalar da wanda zai yi ta tambaya. Akwai hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka fitar daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa da'uni ma taraktukum innama ahlaka man kana qablakum su'aluhum wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbansa ku ƙyale ni matuƙar na ƙyale ku, matuƙar ban gaya muku wani abu ƙari akan abin da na gaya muku to ku tsaya nan, ku ba ku ƙyale abin iya nan. Inna ma ahlaka man kana qablakum su'aluhum, kadai abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku tambayar su ta kwakwa da saba wa annabawansu, su tambaya a gaya musu kuma su saba. Annabi ya ce idan na hana ku abu to kawai ku nisance shi, idan kuma na umarce ku da wani al'amari to ku zo da shi gwargwadon ikon.
A wata ruwaya an ambaci dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana huɗuba, sai ya ce: ya ayyuhan nas, inna Allaha qad farada alaikum alhajj fahujju. Ya ku mutane, Allah ya farlanta muku hajji, ku je ku yi hajji. Sai wani mutum ya tashi ya ce: a kullu amin ya Rasulallah, a kullu amin ya Rasulallah, duk shekara za mu je hajjin? Ce an farlanta muku hajji, ku je ku yi hajji. Sai ya tashi: to duk shekara sai mun je hajji ya manzon Allah? Manzon Allah ya yi shiru, ya sake daga hannu: a kullu amin ya Rasulallah? Annabi ya shiru, ya sake daga hannu har karo da uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: law qultu na'am la wajabat wala mastata'tum. Da na ce eh, to da ta wajaba kowace shekara sai ka je hajji, kuma ba za ku iya ba. Zaka duk kuɗinka, wata rana wata shekarar sai jirgi ya tafi a Makka, sai ka rasa biza, sai ka samu kanka ko baka da lafiya, ko wani naka baka da lafiya, ba za ka iya barinsa ba. Dole wata larura za ta iya bujuro maka. To a ce duk shekara, to sai ka ji da kunci, saboda haka ba za ka iya ba. To shi ne ce: zaruni ma taraktukum, matuƙar na ƙyale ku, ni ma ku ƙyale ni. Fa inna ma halaka man kana qablakum bi su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, wa idza nahaytukum an shay'in fada'uhu. A cikin sahihaini ya zo a hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana huɗuba, ya faɗi abubuwa da yawa da yawa da yawa. Sai wani mutum ya tashi ya ce: ya Rasulallahi, man abi, wane ne babana? Manzo Allah ce: abuka fulan, wane ne babanka? Sai Allah ta'ala ya saukar da ayar cikin suratul ma'ida: la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Yanzu kaddara wannan mutum ba wannan da yake cewa babansa shine babansa ba, kaga ya tono wa kansa. Tun da ka ji yayi wannan tambayar, ana tuhumar cewa ba ɗansa ba ne. Irin abin da na jahiliya da haka kawai za a iya kore ma wani ɗansa, ko ma wani ya zo ya ja ya ce shi ɗansa ne haka kawai. To a riƙa cewa ai ba ubanka ba ne wane, ai ba shi ba ne ubanka, ma'ana ana jifan uwarsa kenan, ana jifan uwarsa kenan. To dan ya kuɓutar da mahaifiyarsa sai ya tashi yayi wannan tambaya. Haka a wani da ya yi wannan tambaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa, da ya je gida sai da mahaifiyarsa ta tsawatar masa, ta ce: yanzu kai da ya faɗi wani ba wannan ba, ai ka jefa ni bakin duniya, ka kunyata ni. Sau shi yasa Allah ce: in tubda lakum tasu'kum. Wata tambayar in kuka yi aka ansa muku ba za ta yi muku daɗi ba. Haka na ya zo a cikin sahihaini hadisin Anas yake cewa sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hatta ahfawhu fil mas'ala. Sun yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi har suka sa ya ƙosa, ya fusata saboda yawan tambayoyin da suka yi masa. Faghadiba, Annabi yayi fushi. Tambayar ta wuce tambaya ta fahimta, hatta kai tambaya ta kwakwa. Annabi sai ya fushi, sai ya hau minbari ya ce: la tas'aluni al-yawma an shay'in illa bayyantuhu lakum. Ba dai wannan kuke so ba? Ya hau minbari ya tsaya ya ce: duk tambayar da za ku yau sai na gaya muku ansarta, ku tambayi duk abin da za ku tambaya. Faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi, kana idza la har rijala du'iya ila ghairi abi. In yayi rigima da mutane sai a ce: wannan da kake faɗa ai ba babanka ba ne, ka je ka nemi babanka. Duk sanda aka yi rigima shi magana da ake ga masa kenan, to ta dame shi. To yanzu ya samu wata ƙofa, ko hakan ko ba hakan ba. To amma akwai matsala in an ce masa hakan ne, kaga an samarwa abokan husumarsa hujja, hujja ma ƙarfa, hujja daga bakin manzon Allah. Sai ya tashi ya ce: ya Rasulullahi, man abi, waye babana? Ya ce: abuka Huzafa, a babanka Huzafa ne. Sai da Umar ya fuskanci fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓaci, ba cikin yarda da amincewa yake wannan magana ba. Sai ya tashi yana cewa: radina billahi rabban wa bil islam dinan Wa bi Muhammadin rasulan, na'udhu billahi min alfitani, na'udhu billahi min alfitan. Sai na Umar ya tashi yana cewa mun yarda da Allah shine ubangijinmu, mun yarda da musulunci shine addininmu, mun yarda da Muhammad shine manzanmu, muna neman Allah ka tsare mu daga fitintunu, ka tsare mu daga fitintunu. To an ce a nan ne wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Saboda haka aka hana su su riƙa tambaya irin wannan. A cikin Sahih Bukhari har ila yau akwai hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma yake cewa kana qaumun yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istihza'an, mutane suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin izgili. Faqala ar-rajulu, sai mutum ya ce man abi, waye babana? Wa yaqulu ar-rajulu tadhillu naqatuhu, wani taguwarsa ta ɓace, raƙumarsa ta ɓace, sai ya zo ya ce ya Rasulullahi aina naqati, ina zan samu raƙumata? To kaga wannan ai ba daidai ba ne. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zauna yana yi wa mutane bayani, na za samu takalman su, na za samu raƙuman su, na za samu kuɗin su da ya faɗi. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Saboda haka irin wannan tambaya ta kwakwa ita ce banu Isra'ila suka riƙa yi, kuma ƙarshe Allah ta'ala ya tsananta musu, kuma duk da haka ba su samu abin da suke so na ribar wannan tambaya ba. Allah ta'ala ce wa iz qataltum nafsan.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha, ka tuna lokacin da kuka kashe wata rai, fadara'tum fiha, kuka riƙa tura wa junanku, kuka riƙa jefa wa junanku tuhumar. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, kuma lalle kuma Allah mai fitar da abin da kuka kasance kuna boyewa ne. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce ku doke shi da sashin ita wannan saniya. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah yake raya ko zai raya matattu, wa yuriikum ayatihi, kuma yake nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qiluna, la'allakum ay hankali. To a nan ne farkon kissar sai ya zo. A can da ana gaya mana banu Isra'ila sun zo, Annabi Musa ya ce inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, ga abubuwan da suka biyo baya na ainihin tambayoyi da suke ta yi wa Annabi Musa da ansoshin da ake basu, amma ba a gaya mana menene yasa Allah ya ce su yanka saniyar ba, ba a gaya mana farkon kissar ba, sai farkon kissar ta zo. Mun faɗa a baya cewa surar tana so ta nuna mana irin rashin mutunci da taurin kai na banu Isra'ila. Haka wannan shine babban jigon da aka shimfiɗo ayoyin da suka gabata a kansa. Da haka da aka zo nan ma sai aka fara bayanin wannan ta'annutin wanda shi ake so ku gane irin yadda banu Isra'ila suke. Da haka da aka gama bayanin abin da yake na ta'annutinsu, sai aka zo ake gaya maka ga dalilin da ya sa Allah ta'ala ya ce su yanka saniyar. Da haka wannan maganar ita ce farkon kissar, amma a tilawa ita ce za ta zo daga ƙarshe, ita ce za ta zo daga ƙarshe. Har yanzu marubuta labarai sukan yi amfani da wannan salo, ko waɗanda suke rubuta fina-finai suka yi amfani da wannan salo. Lokaci sai a gaya maka ƙarshen fim ɗin ko ƙarshen labarin, sannan daga baya kuma sai a zo a jona maka ga dalilin da ya sa wannan abu ya faru. To wannan salo Ubangiji ta'ala shi ya fara amfani da shi a cikin littafinsa saboda a jawo hankalinka yayin da kake karatu, ka ƙagu, ka zaƙu, ka je menene ya sa aka ce a yi wannan abu. Gashi dai an ce a yanka saniya, gashi suna ta jayayya, su ce kaza, su ce kaza, wai duk me ya jawo haka? To ga labarin da ƙarshe, wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha, ka tuna lokacin da kuka kashe rai. Ana magana da annaba da banu Isra'ila a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aka ce qataltum nafsan, ba su suka yi kisan ba, ba su suka yi kisan ba, iyayensu ne Da kakanninsu can su suka yi kisan, amma dan a nuna maka cewa su al'umma ce, al'umma ɗaya kal jasadil wahidi, kamar yadda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam take al'umma ɗaya ce. Wani a cikin al'ummar yayi, zaka iya alfahari da wannan abun, ka ce a al'umma ta an samu kaza, an samu kaza, an samu kaza, ko da ko ba kai kai ba, ko da ba na kusa da kai yayi ba, wani ne can amma a cikin al'ummar yake. To haka nan abin laifi ne kuka yadda kuma da waɗanda suka yi laifin nan, to za a iya fuskantar muku da maganar ko da ko ba ku kuka yi ba. Allah ce faddaratun fiha, kuka riƙa jifan juna, kuka riƙa ijewa juna, kowa yana cewa ba shi ba ne ya tura wa dan uwansa, kowa yana cewa ba shi ba ne, waɗannan suna ba su suka yi kisan ba, a dai nemo waɗanda suka yi kisan, waɗannan suna ku ne kuka yi kisan, babu wani wanda ya kisan ba ku ba. Za mu ga Allah ta'ala a nan iradarsa ta so a bayyana waɗanda suka yi kisan, saboda na farko a karrama Annabi Musa alaihi salam, a nuna wa anna al'umma darajarsa, saboda al'umma ce da bata san darajarsa ba. Inda a ce lokacin da za su je su ce wane ne ya yi kisan, suna so a bayyana musu, Annabi Musa ya kasa bayyana musu, to za su ƙara rena shi. A hakan ma ga irin yadda yake ta gwagwagwa da su, to ballantana kuma ya ce da su ba zai iya ba, kaga al'amarin sai ya ƙara muni fiye da da. To dan Allah ya nuna musu girman Annabi Musa alaihi salam, da haka iradarsa sai ta so ta bayyana wanda ya yi kisan. Sannan baya ga haka su ga wata aya har ila yau da idan masu rabo ne ko masu rabo daga cikinsu za su ƙara imani. Da haka saboda waɗannan abubuwa guda biyu, raunin imaninsu da rashin ganin Annabi Musa, girman Annabi Musa da kuma karrama Annabi Musa alaihi salam, ta sa Allah ta'ala ya bayyana wannan. Don haka dan an samu a cikin wannan al'umma ko a cikin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu wannan irin wannan kissa ta Muhayyisa da Huwayisa, wasu ne su biyu da suka yi tafiya aka kashe su a cikin wata unguwa, aka rasa wanda ya kisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi kisa a kasama, ce ku yi rantsuwa 50 ku fanshi jinin dan uwanku, kuma ku yi rantsuwa 50 ku kwaci kanku. A nan za mu ga Allah ta'ala bai tayar da mataccen ba, ya yi bayani. Wannan ba yana nuna fifikon Annabi Musa alaihi salam akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, sai dan a nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin al'ummar sahabbansa da sun yarda da shi, ba su da wani shakka game da shi, ko an tashi mataccen ko ba a tashe shi ba, ko an faɗi wanda ya kisa ko ba a imanin su ba zai rauni ba. Amma waɗannan kun ga yadda dai suke. Saboda haka su akwai buƙatar a yi wani abin da za a tserar da karamar Annabi Musa a hannunsu. Don haka kada wani ya ce to ya aka yi haka ga Annabi Musa, ko wani bai Yahudi ya ce to Alƙur'anin kuma ya nuna fifikon Annabi Musa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a gashi a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi kisan kai irin wannan, amma an kasa tayar da wataccen a nuna wanda ya kisan kan, amma Annabi Musa an yi masa haka. Sai mu ce saboda ku banu Isra'ila masu taurin kai ne da tsaurin kai da rena annabawa, dole ne a yi wa Annabi Musa irin wannan domin a kuɓutar da mutuncinsa. Ku kuma watakila ku gane ku ga wata aya, mu kuma masu imani ne da manzon mu sallallahu alaihi wasallama, ko mun gani ko ba mu gani ba, ko ya tashe shi ko bai tashe shi ba, ko ya nuna mana ko bai nuna mana ba, mun yarda cewa shi annabi ne, manzo ne daga Allah, za mu girmama shi, za mu yi masa biyayya sau da kafa. Saboda haka Allah ya ce faqul ladribuhu bi ba'dihha, sai muka ce ku dake shi da wani sashinta. Faqul yawa fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Lalle wato Allah mai fitar da abin da kuke boyewa ne. Wannan yana nuna cewa duk wani abin da mutum zai yi na rashin gaskiya ya zaci cewa zai buya, to wata rana sai Allah ya tona masa asiri, sai an gane shi. Saboda haka duk wani abu da zaka kira sirri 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 sirri, wata rana sai ya fito. Saboda haka mutane sai sun fahimci wannan sirri. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuna. Wala bi saboda haka Allah ta'ala mai fitar da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa ne. Don haka cikinsu sun zo da fuskar so ba su suka yi kisa ba, sun zo su yi wa Annabi Musa dabara To Allah sai ya tona asirin wanda suka yi kisa din. Shi yasa Allah ta'ala ce a dake shi da sashinta, fa qul ladribuhu bi ba'dihha, muka ce ku dake shi bi ba'dihha da sashinta. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah yake raya matattu, kamar yadda ya raya wannan mutum ya tashi ya ce wane ne ya kashe ni, ya faɗi sunan wanda ya kashe shi, sannan nan take koma ya mutu. To yadda Allah ya raya wannan, kazalika kamar haka ne Ubangiji ta'ala yake raya matacce. Ana gaya wa wasu banu Isra'ila dan su suka san abin da ya faru, su suka gani da idansu, sun ga sanda ya tashi ya yi bayani kuma ya koma ya mutu. To idan har wannan Allah ya tashe shi, to haka Allah zai iya tashi, za ta tashi kowane matacce da ya mutu. Kuma wancan ma sai ya fi zama aya, saboda wannan an tashi gawa ce wacce tana nan daman ba a je da ita ko ina ba, ba abin da ita ba ta zaganye ba ta narki. Amma Allah ta'ala nan gaba zai tashi mutum bayan an sa shi a ƙasa ya daddage ya diddige ya zama turbaya, Allah zai kuma tashi shi. Haka Allah yake yi, la'allakum ta'qiluna wa la'allakum kwa hankali. Duk da wannan ba tabbas cewa banu Isra'ila za su yi hankali. Sai Allah ce la'allakum taqil, ta yi ku yi hankali. Akwai yiwuwa cewa a cikin ku a samu masu hankali. Akwai ƙarin bayani dangane da wannan kissa ce guda biyu ko kissa ce guda ɗaya. Akwai maganganu na malamai da aka tattauna a kai, kissa ce ɗaya da wannan koko a wannan wata kissa ce, waccan ko muka gama ta saniya wata kissa ce daban. Wannan shine matashiyar karatunmu na sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن